Assalamu alaikum, sunana Alhaji Shehu Bakomi, ciyaman na masu yankan katako na jihar Zamfara. Alhamdulillah, abubuwan ne sun ka zo bisa kan tsari wanda ya kamata a yi magana yanzu. Ka san komi Allah ka yi, duk yanda haka son ka ci unhwana abu, Allah bai tsaro ka unhwana da shi ba, baka samu. To da yiwuwar dai ita gwamnatin aiwar ta gushe, mun yi mun yi mun yi mun yi iyakar mu yadda zai yiwuwa a zo tallafin da an ka ce za a bayarwa a baya, abin bai samu ba. Sannan abu na biyu, mun ka ji daɗi ko da ba a ba mu tallafi ba, duk mai sana'a irin mu inda ya dogara saman kawahu ne, kakka ba shi ko naira, ka ƙyale shi. An ka waye gari mai girma gwamnan ya ce za a zai ƙarfafa dole sai an sai kusa ga dan jiha, an sai katako ga dan jiha, an sai komi ga dan jiha. To mun kai ta tsalle dai har makwabtan mu jihohi sun kai mana barka da arziki samun wannan abun dan ko ba a ba mu ko naira ba an kai mana haka, alhamdulillah. To abun da ya tusura ba abun da an kai da mu dai har kawuwa yanzu dai Allah ya kawo ga an canjin gwamnati, wanda muna hasashe muna tunani in Allah ya da duk abubuwan da waccan gwamnatin ta kwaɗi na alheri wa'anda ta kasa yin, Allah da wa gwamnatin za ta yi shi. Shi yasa kaga kowa dan jiha in ka gane za ka ga yana murna, yana jin daɗi wa ga canjin gwamnatin da an kai, saboda mai yin abu daman da gani ne zaka tabbatar da in Allah da yana iya yi mashi. To da haka muke muna nan muna ta addu'a Allah ya kai mana yawancin ran mu dai lokaci wanga wanda za a yi hand over a rantsar, a zo a yi abubuwan da ya kamata, mu ga shigowar sabon gwamnatin, mu ƙara ba da goyon baya 100% mu gani da yadda za a yi. Saboda yanzu ba mu muna son sai an taimake mu ba, bakin gwargwado duk abin da za a ba mu muna iya da shi, muna iya zuwa mu yi, muna ma iya ba wani. Amma dai yaran mu mata suwa baya muka so a ƙara mana ƙarfi bisa ga abin da muka yi masu. Saboda wa'an ƙungiyoyi ko yaushe muna kira ga gwamnatocin da ka shigowa, ga shi mai girma gwamna da kowa, da zai samu irin su in zai ba da tallafi ya rinka yin ƙoƙari tallafin yana kawowa, ana zakulo ire-iren su ana bawa. Duk wanga matsalolin da kaga ana samu na rashin aiki ba a samu ne da ka aje abun ka yaro ya zo ya gurgusar da shi. Tabbas har gobe ko yaushe in dai zaka aje yaro baka ba shi hanya ba da tarbiyya wadda zai bi ya samu naira 10 wadda zai koyi har yayi tunanin bare yana tuna so ya kaiwa 20 har yayi lalurori ne. To wanga abin da muke jiha har yanzu zai karu ne, saboda ko shi kana ganin yadda yaran mu ma suka tserewa suna yin arle wurin ibar zinari, kaga ba ci gaba ba ne. Ya kamata a ce in wasu sun tahiya za an rage. Yanzu an waye gari ma kasuwar mu ta katako ya kawo katako sai ka hita waje ka biɗo lebarorin da za su zo su sauke katakon, kaga babu ci gaba ciki. Amma dai muna fatan in Allah yadda ga hasashe in Allah yadda wannan abubuwa za su wuce, wanda zai abun zai zan tarihi insha Allah. Yani to alhamdulillah, wanga ibtilaki da ka faɗuwa duk wanda zaka zarawa ɗaya na ɗan jihar Zamfara, in ba mu baka labarin na farin ba za mu baka labari na biyu, wanda mu ne abin nan ka shahuwa, mu ne ka zuwa wurin da mutanen suke, Allah ya aje abincin mu wurin nan sai mun kai wurin nan. To ana zanna lahiya an haga da wanga ibtilaki, wanda tun muna da jarin da muka iya zuwa mu yi abin nan, an waye gari ma babu jarin nan, yanzu dai mun tsaya. In ka diba nan wurin inda aka aje motocin nan za ka ga wurin ya koma kamar kwatano, inda motocin mutane ne wanda kowace mota kana iya samun yaro fiye da biyar mai cin abinci ga motar. To an waye gari in ka tabiɗo abin sai a riƙe yaran. Tun muna da kuɗin da muka bawa muna kwabarin muna kwabarin, an waye gari yanzu dai mun makan mu kiyamul laili, mun dawo mu aje motocin nan mu jira mu gani yadda Allah zai yi da mu, don mun san Allah yadda za a samu sauƙi abin bai dorewa haka. An waye gari in ka ce motar da gani za ka sai da mota, in ka sai da mota za ka yi ciwa ne da kuɗin za su ƙare. Tun muna sayarwa muna sayarwa mun gano abubuwan za su ƙare, kuma mun hankula dai mun bar sayarwa, ga mu nan mun aje motoci. In ka diba nan plaza nan za ka gansu ga su nan duk an tara. Muna nan muna son har yanzu Allah da ya gwada mana wanga lokacin rantsawa a rantsan mu gani in Allah da muna da tabbacin Allah da wanga abu zai tsaya mu koma inda muke. To Alhaji, har yanzu dai abin da za mu ƙara gaya ma abin da ka sani ne, duk shugabanci yana tafiya tare da adalci. Har gobe har jibi har gata inda za ka rinka yin mambobin ka adalci, wallahi kar ka zo ma inda za a yi wannan magana ba ka jin ta kuma ba ta tasowa. Yanzu haka ni nan tunda an ka zo ana magana ana abin ganin ce kai duk mai sumani ya zo zan bashi, ko da daddare ka tada ni zan ce ma ga kayan ku ni ban yi.
Na bari. Sun ka ce a'a, ba a yadda ba, a mi ba a mi, dole dole dai zan tsaya sai na yi shugabancin nan ko ban so. To kaga shi zai baka har gobe har koyo shi dai shugabancin dai ana samun rashin adalci ne, saboda kowa ne in ka diba ka ga mutum na faɗa, in ka tambaye zai baka hujja ko ta banza, kowa ne kuma. To su waɗanda aka shugabancin na yanzu za ka kira su ka tambaye su, za su baka hujja wanda ko da baka gamsu da ita ba, su nasu dalili annan wanda ko ba hujja ba ne za su riƙe. Amma tabbacin in dai za ka tsinto rabin mutane kana masu adalci, su ko za su jajirce wurin dole sai ka shugabance su. To kuma sannan koyo shugaba ka ji ana cewa yana cewa shi zai yi, ana cewa ba kai, in ka bincika za ka isko in Allah da yana bai adalci, yana zalunci ga abin nan. Ni ta fahimta annan ko shi in dai za ka yi adalci, to kan ma ka zo wurin cewa za a canza wani, za a canza wani. In dai ka san adalci ya kai, an ka ce ma a ba wani ba wani, ya jaraba ya gani. In ya jaraba, to da nan za a gano kana adalci ko baka adalci. Shi yasa har gobe tun daga mata har yaro dan da in ka haifaye mai adalci, akwai mutuwa, akwai rabuwa, akwai komi. Ba a gane umarninka sai baka na in kai adalci. In ba kai adalci ba, wanda duk ya zo za a ce ilalle wani ya yi wani. Yana daga cikin abin da ya sa ka ji ba wuce na ce ma da an tuna bara ba a ji daɗin bana ba. Da ka ji mutum na hangen jiya, to akwai matsala yau. To ni bakin fahimta ta annan, da ka ji mutane sun yi yunkurin ba wasu shugaba, to wallahi bai masu adalci ba. Zai shirye muke ko shi ina ƙara baka labari irin kalwa an ƙungiyoyin namu, bakin gwargwado muna ƙoƙari da membobin mu muna taimakon su. Ba wai lokacin zaɓe mu cewa mutum ko ga wanda muka so wai ka cewa mu ƙuri'a ko kai wani abu. Ko da in mun ka ba mun ka ce ƙuri'un nan muka so, duk memban mu ma ya kawo ƙuri'a ta yi, zai kawo ƙuri'a ta yi ga hannun mu. Tabbacin cewa shaida ce ne yana biyayya gare mu, duk abin da mun ka faɗi mai yana yi. Muna da wannan garantin, kuma ba komi ba ne, bakin gwargwado kafin gwamnati ta zo ta ba da ₦10 ko yaushe ofis ɗinmu da ka gani muna da yiwuwar ya za a yi mu taimake ka, ya za a yi mu koya ma sana'a, ya za a yi zan kai ma kana iya zuwa ka yi sana'an nan. To kaga shi zai sa koyo shi kiran da muka yi, Allah da ba mu tunana akwai wani mai ban karewa ga abin da mun ka aza shi. Muna da yaƙinin cewa Allah da duk mun ka ce mai ga yanda za a yi, ya san ba mu aza shi ga hanyar banza, zai yi ƙoƙari abin nan da mun ka ce maka son mu yi, in Allah da muna da yaƙini zai yi shi. Kan haka muke da.